Na sunanki?
Aisu.
Maryam, daga ina kika zo? Daga Sambisa. Amma kafin ki shiga Sambisa, ina kike? Daga Michika?
Ka gaya mata ta buɗe baki.
Ta yaya kika je a Sambisa daga nan Michika, me faru?
An aure ni na Michika, aka kai ni Sambisa ya. In ba mu yarda ba, yana kama mu ne ana zuwa kulle mu ya sa ta aure wannan a muna aure dole.
Kin san watanni nawa da suka shige ne suka shige aka kama ki daga nan Michika?
Michika.
Eh, zai yi shekara 2 haka ma yanzu.
Dai shekara 2?
Eh.
Kin kai kamar wani lokaci kuma a cikin Sambisa?
Zamana minti a Sambisa ya?
Eh.
Zan kan shekara 2 haka.
Kin kai shekara 2 a ciki?
Eh.
Kamar ya kika dawo nan, ta ya kika yi kika bar Sambisa?
Ina zuwa ne ina tambayan hanya ne har na samu hanya na fita cikin Sambisa ina zo ne.
Kika samu kika gudu kika taho? Kamar me yasa kika nemi hanyar da zaki fito daga nan Sambisa?
Abun da ya sa na fita ya Sambisa ne, miji ne yake zagin iyaye na, shi ya sa na bar Sambisa na dawo.
Kamar ba kya tsoron cewa barin can da kika yi, a lokacin da kika bari ɗin nan ba za su iya tare ki hanya ko su miki wani illa ba?
Eh to, in na mun haɗu da su a hanya, in sun kama ni ba za su bar ni ba.
Amma duk da haka dai kika samu hanya kika fito daga ciki.
Eh.
Ya ɗauke ki kamar kwana nawa kika fita daga wurin?
Kwana 3 na yi hanya, na huɗu ne na fita kan hanya. Eh to, sojojin can ne suka ɗauke ni suka kawo ni nan. Suka ce in na zo nan, in na musu bayani za su kai ni wajen iyaye na Michika.
Haka.